Kamar yadda muke kira zuwa ga gwamnoni na jihohi na Nijar gaba ɗaya da kuma wato shugabanni da sarakuna na gargajiya da kuma masu gari gaba ɗaya da duk wani wanda aka ba shi jagoranci. Muna kira zuwa gare su cewa su sani al'umman musulmi suna nan suna jiran ku su ga wace irin gudunmuwa za ku badawa domin fuskantar watan Ramadan. Musulmi suna jiran watan Ramadan da kanshi yana jiran ku a matsayinka na gwamna na koma wace jiha ne daga cikin jihohi, a matsayinka na sarki, a matsayinka na mayar, a matsayinka na mai gari, wa menene za ka yi? Kowa ya je yi tunani dan girman Allah. Jagorori, ku yi tunani ku ga wani irin gudunmuwa ya kamata ku ba da don mutane su samu rangwame da sassabci da sauƙi a cikin azumin Ramadan. Duk wanda ya haka, wallahi kanshi ya ja ma sauƙi. In ka sauƙaƙa ma al'umma, wallahi sai ka ga sauƙi cikin lamarin. Wanda kuma bai yi haka ba, bai cuci kowa ba sai kanshi. Domin ko ka kama ko kar ka kama, in dai ka ga mota addini tana gudu, wallahi sai ta kai inda za ta. In ka kama ka dawa ta tura, rahama ce kai ma ka ja ma kanka. In kuma ka bar ta, kana jin kana gani baka isa ka tare ta ba, sai ta isa. Allah ta'ala shi yake tafiyar da addini da jimawa. Allah ya ce in dai yana kira zuwa ga ayi aikin shi, in ka juya baya ka kiya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sai kuka juya baya, sai Allah ya canza ku ya kawo wasu mutane wanda ba su ba, ba irin ku ba, kuma kirkin su ba irin naku ba ne, kwazan su da himman su ba irin ku ba, wanda za su yi aiki ba sanya ba ƙasa a gwiwa, wato babu rauni. Ɗan uwa musulmi, saboda haka duk wanda Allah ya bashi dama ya yi amfani da wannan damar tashi kafin ta kurci. Gwamna, ka tuno da can ba kai ba ne gwamna, yanzu ka zama kai ne, kuma nan gaba za a yi lokacin da ba kai ba ne. Don haka yanzu da kake kai ne, i wani abu. Sarki, ka tuno da ba kai ba ne sarki, yanzu ka zama kai ne sarki, kuma nan gaba wallahi sai ka zama ba kai ba ne sarki. To kamin ka zama ba kai ba ne, i wani abu. Mayor, ka tuno da ba kai ba ne mayor, yanzu ka zama kai ne mayor, kuma za a yi lokaci nan gaba wanda ba kai ba ne. To kamin ka zama ba kai ba ne, yi wani abu. I amfani da damar da Allah ya baka, ya kai bawan Allah, ka janyo ma al'umma amfani na dindindin wanda ko kana kabarin ka ba amincewa da kai, za a ma addu'a da fatan alheri. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, yana da kyau dukkanin jagorori waɗanda Allah ta'ala ya ba su nauyi su san da cewa wannan watan yana nan ya zura masu ido, yana ganin wace irin gudunmuwa za su badawa. Allah ya faɗi a Ƙur'ani yana mai yaban jagorori waɗanda in ya ba su jagoranci suke aikata alheri. Ya ce allazina in makkannahum, mutanen kirki, jagorori na kirki su ne waɗanda idan muka ba su matsayi fil ardi, a bisa ban ƙasa, aqamu salata, za su yi duk yanda za su yi su ga sai an tsaye da sallah, wa atu zakata, za su yi duk yanda za su yi su ga sai an ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su dora umarni da alkhairai, wa nahaw anil munkar, za su dora hani game da ababe na cutarwa da kuntatawa, ababe na kyama wanda ba su dace ba. Saboda haka wato Allah ta'ala ya faɗa haka yana yaban jagorori na kirki, yi ƙoƙari ka zama daga cikinsu. Wato muna kira ga gwamnati ta ceton ƙasa gaba ɗaya cewa lalle wannan population kin ta Niger tana nan tana jiran ku a cikin watan Ramadan a matsayin ku na wanda Allah ya ba jagoranci na ƙasa a yanzu. Tana nan tana jira cikin tsare-tsaren da kuke ta yi dare da rana, cikin ƙoƙarin da kuke da rubuce-rubucen da kuke ta yi, me kuka rubuta na alheri da sauƙi da rangwame ga al'ummar musulmi cikin watan Ramadan? Ku tausaya, Allah zai tausaya muku. Ku sauƙaƙa, Allah zai sauƙaƙa muku. Ku agaza, Allah zai agaza muku. Ku kama, Allah zai kama muku. Duk wanda ya yi ta gandan kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi addu'a ga jagorori waɗanda in Allah ya ba su jagoranci suke tausaya ma al'ummarsu, addu'a ta alheri. Kuma ya yi addu'a ta tsiya, ta mugun abu, ta sharri akan waɗanda in Allah ya ba su jagoranci suke kuntatawa. Shi yasa kake gani a tarihi duk wanda ya kuntata, wallahi sai ya ga kunci. Saboda addu'an manzon Allah ce ba ta faɗuwa ga ƙasa. Manzon Allah ya ce, ya Allah, ya ce, ya Allah, ka sauƙaƙa ma duk mutumin da Ya karɓi wani jagoranci na al'umma kuma yake sauƙaƙa masu, yana tausaya masu, ya Allah ka sauƙaƙa mashi. Sannan ya ce, ya Allah, duk wanda ya karɓi wani jagoranci na al'umma ta yake ƙuntata masu, ya Allah ka ƙuntata mashi, ka tsananta mashi. Addu'ar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku tausaya ma bayan Allah, ku sauƙaƙa masu domin kuma Allah ya tausaya muku, ya sauƙaƙa muku. Ku rage ma 'yan kasuwa wato lanho da ake ɗora masu, ko me sunan shi, abin da ake ɗora masu su ba da in sun sayo kaya wajen harakar da na mankin nan, a yi ma 'yan kasuwa sauƙi da rangwame don bayan Allah su samu sauƙi. Domin sauƙaƙa ma 'yan kasuwa yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sa sauƙi ya haɗe gari. Saboda haka muna kira ga hukuma gaba ɗayanta, muna kira ga jagorori, ko da dai za su dawo da abu yadda yake, to cikin wannan watan na Ramadan su yi wani tsari wanda za a kawo sauƙi ga 'yan kasuwa saboda abubuwa su yi sauƙi. Kuma muna ƙara kira da babban murya, abincin nan da hukuma ta yi ta sauwa muna ta ganin shi ga tele da hotuna, ya kamata a huddo shi a lokacin Ramadan, lokacin buƙatar shi, a huddo shi a baza shi a cikin ƙasa, ya yalwata, ya sauƙaƙa, al'umma ta samu sauƙi da salama, ta iya yin ibada kamar yadda Allah ya mata umarni cikin sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa ma dukkanin wanda ya sauƙaƙa.